Ƙorafe-ƙorafe akan wani alkali Bala Musa Umar, wanda alkali ne a Afa Shari'a Court da take Ɗanbatta. An same shi da kawo jinkiri wajen ba da kwafin shari'a. Haka kuma wannan hukuma ta gudanar da wani bincike akan wani Kamal Ado, wanda yake babban akawu, wanda aka same shi da badakala ko kuma wato fraud akan abin da ya shafi harkar safarar ƙwaya. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Kamar da aka sani, sunana Ambasada Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun kotuna na jihar Kano. Kamar kullum, a hukumar ɗauka da ladabtar da ma'aikatan shari'a ta jihar Kano, wato Kano State Judicial Service Commission, ta ɗauki waɗansu matakai na ladabtarwa akan waɗansu ma'aikatanta. A zaman da wannan hukuma ta yi na 88, wanda aka zauna ranar 1 ga watan Disamba shekara ta 2025, an ɗauki waɗansu matakai domin kawo gyara da canje-canje da tsari da ɗa'a kuma na ma'aikatan wannan ɓangare na kotuna na da yake nan jihar Kano. Wannan hukuma ta aminta ko kuma ta gamsu da jawaban da kwamitin nan na karɓan ƙorafe-ƙorafe na wannan ma'aikata ya gabatar mata, wato Judiciary Public Complaint Committee, yanda aka karɓi ƙorafi ko kuma ƙorafe-ƙorafe akan wani alkali Bala Musa Umar, wanda alkali ne a Afa Shari'a Court da take Ɗanbatta. Shi wannan alkali an same shi da kawo jinkiri wajen ba da kwafin shari'a wanda ya wuce ka'idar da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bayar na cewan kwana 7 a ba da wannan kwafi na shari'a bayan an kammala shari'a. Bayan nema da kan nema da aka yi ta yi har kusan tsawon wata 3, wannan hukuma ta gamsu da shi recommendation na wannan kwamiti na karɓan ƙorafe-ƙorafe, kuma ta bashi wato gargaɗi kamar yadda aka saba, ta aka umarce shi da cewar ya tsaya ya bi kundin tsarin mulkin Najeriya a wajen bin ɗa'a da tsari na tafiyar da aiki na kotu. Wannan kwamiti ya gabatar da bincike kuma a kan wani ma'aikaci mai suna wato Saifu Muktar Abdullahi, wanda yake principal registrar ne a kotun sulhu da take a jihar Kano. Kuma an same shi da wato matsaloli da suka shafi harkar kuɗaɗe da kuma wato salwantar da kuɗaɗe na wato ɓangaren cooperative, kuɗaɗen ɓangaren cooperative investment. Haka zalika kuma da yin wato sa hannu ko kuma signature ta shaidu ta jebu, wanda kuma aka batar da shi wannan record na wato cooperative da ake amfani da shi. Haka zalika ita wannan hukuma ta gamsu da wannan bayani na wato recommendation da ita wannan wato kwamiti ta karɓan ƙorafe-ƙorafe ta yi akan shi a Malam Muktar Saifu Abdullahi, wanda yake principal registrar ne, akan abubuwan da aka faɗa na ta'adun kuɗaɗe, wanda har aka miƙa shi zuwa wurin 'yan sanda domin gudanar da bincike, kuma aka ɗora shi akan bisa tsarin dakatarwa na wacin gadi ba tare da an bashi albashi ba, na kamar yadda dokar jihar Kano ta ma'aikata ta tanadar a cikin wato shi kundin ma'aikatan jihar Kano, wato Civil Service Rules na shekara ta 2004. Haka zalika wannan hukuma ta aminta ta kuma gamsu da wato dakatarwa ta wacin gadi ba tare da biyan albashi ba, kuma har sai an samu wato sakamakon da binciken da 'yan sanda suka gudanar. Haka kuma wannan hukuma ta gamsu, haka kuma wannan hukuma ta sake wato yin gudanar da wani bincike akan wato wani mai suna wato Kamal Ado, wanda yake senior clerical officer ne, wato babban akawu mai matakin albashi na 5, wanda aka same shi da badakala ko kuma wato fraud akan abin da ya shafi harkar wato ƙwayoyi.
wato safarar ƙwaya. Bayan shi wannan ma'aikaci, wato Kamal Ado, wanda yake aiki a kotun shari'ar musulunci da take Kurna, aka caje shi a gaban wato Federal High Court, wato kotun tarayya da take nan Kano, tare da laifin bisa laifin wato haɗa kai da yin dillanci na ƙwaya, wanda kuma hakan cin fuska ne ga ma'aikacin kotu. Binciken da aka gudanar ya shafi wato da kuma yin sakaci da wato abubuwan nuni da ake cewa exhibit. Wannan binciken, sakamakon binciken kuma ya tabbatar da cewa shi Kamal Ado ya taka rawa gaya wato wajen kai hari wanda har ya jawo ta'adin wato dukiya, ko kuma in ce ta'adin mota ta su wa'annan ma'aikata da suka je gudanar da aikinsu, da kuma wato kuɓutar da wanda ake zargi da laifi, da kuma wato yin sakaci da shi waɗannan kayan nuni, shaidan nuni. Wannan hukuma bisa adalci ta dakatar da shi ba tare da biyansa albashi ba har sai an samu sakamakon wato ƙara da aka gabatar a kansa da take gaban kotu. A kuma wani abu na huɗu shine wannan hukuma ta bibiyi wato hukuncin da aka ɗauka a kan wani mai suna Ibrahim Adamu, wanda a yanzu haka ya kammala wata 6 yana wato dakatarwa ta wacin gadi, wato suspension, kuma ya nuna cewan ya yi nadama, saboda haka yanzu ya dawo bakin aikinsa, kuma wannan hukuma ta ɗage masa wato takunkumin da ta sa masa na wajen ya promotion ɗinsa na tsawon wata 4. A yanzu an riga an yarda da cewar wato promotion ɗinsa a lokacin duk da ya zama za a iya masa promotion, to zai zauna. Idan ya zauna kuma ya samu nasara akan wannan jarabawa, to za a yi masa wato promotion. Hukumar kula da ɓangaren alkalai da ma'aikatan kotu na jihar Kano, wato Judicial Service Commission, ta jaddada wato matsayinta na cewar ba za ta zira ido tana kallon ana zubar da kima da darajar wannan ɓangare ba ba tare da ta ɗauki mataki ba don ta kawo wato tsafta da gyara da kuma daidaito a wannan ɓangare na wato ma'aikatan kotu. Kuma ba za ta zira ido ta ƙyale ana aikata abubuwan da suke na ba daidai ba. Saboda haka duk mutumin da ya aikata wani abu wanda yake ba daidai ba, to babu shakka zai fuskanci hukuncin da ya dace da shi. Na gode. Assalamu alaikum. Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun kotu na jihar Kano.